Zakin Faira Alshek Ahmad Abul Fatai Sani Attijani ya bayyana cewa Malam Lawan Triumph da wasu suke ta kiraye-kiraye cewa a haɗa su zama da shi, Sheikh Ahmad Abul Fatai Sani Attijani ya ce ya fi ƙarfin safa, inda yake cewa ko za a tambayi Lawan Triumph ɗin ya san ba zai iya zama da Zakin Faira ba. Wannan dai na zuwa ne a lokacin da ake ci gaba da tattaunawa akan kadiyar nan ta Malam Lawan Triumph wanda ya janyo inda ake zarginsa da faɗan kalamai na rashin ladabi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Malamai da sauran masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun yi Allah wadai da kalaman na malamin na Izala, inda suke ganin cewa kamar yana ƙoƙari ne domin ya tayar da hasuma a jihar Kano, inda yake ganin ya taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallama, a inda ake ganin kuma mutanen Kano mutane ne masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗanda ba sa yadda a taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai dai jama'a da dama sun zuba wa gwamnati ido suna kallon ya za a yi.
Dan wasu sai su ce wai me yasa ba za ka zauna da Malam Lawan ba? Kai ba wabi, in za ka yi wa kanka adalci, kai ka san na yi wa Lawan yawa wallahi, shi ya san ni na masa yawa wallahi. Tozali in mun yi ya san na fi ƙarfin da tsarkin mulkin Allah nake rantsewa. Kuma da za a bari kowa ya huta a ajiye mun shi a gaba wallahi, kura masa ido kawai zan yi, billahi allazi la ilaha illa huwa, ku ga yadda zai rikice. Kura kuma muƙabalan nan duk da za a yi da ni zan yi da shi, na rantse minti 5 yayi yawa. Wannan munanan maganan da ka gaya wa Annabi buɗe kurum, wallahi na masa yawa wallahi. Kici kayattawa ta fi ƙarfin maƙogaransa wallahi. So ballantana wasu yara sai a zo a ce wai a wane yana so ka yi muƙabala, wane yana so. Kun san abin da yasa? Barin gaya wa 'yan uwa, saboda 'yan uwa Muhammada ku kwantar da hankalinku. Kun san ba wahabi sharrinsa yana da yawa. To ni na san sharrin ba wahabi ta yadda watakila shi mai sharrin ma bai san sharrinsa haka ba. Abin da suke nufi, sai su turo muku wasu yara wanda ba su da ma'auni a cikinsu, yara ne a cikin su wahabiyan ma yaran ba su da kima, sai a turo maka shi, sai a ce to ai ka zauna da wani. To idan ka zauna da shi, in ka kayar da shi, wa ka kayar? Har yanzu wahabiya tana tsaye, baka kayar da kowa ba. Baka kai saboda me? In ka kayar da shi ma za su ce a wannan ai mai zagin malaman mu ne, mu ma ba mu yarda ma yana da kima ba, ba mu yarda ma mai hankali ba ne. An gane? Sai su ce to ga wani ka zauna da shi. Amma ku kun san wanda zan zauna, ina Rijiyar Lemu, ku turo shi. Ku sa yau yau ku in ban je Kano yau ba Allah ya tsine min. Ku sa yau yau ya fito, billahi lazi, ya ce yau zai zauna yau ɗin nan ta yin muƙabala a nan Bauchi. Ku hutar da ni, ku hutar da kowa, Guruntum ya fito yau ɗin nan a yi zama, ya fito billahi lazi, ya fito cikin girmamawa da mutuntawa. Amma kwa je ku turo mahaukatan cikin ku, saboda in na zauna da shi sai a yi mana kuɗin gora da mu da shi, ko a ce na zauna da mahaukaci ni ma na zama irinsa. A'a, babu wanda za ku turo min wanda in na riƙe na karya, to na karya tafiyar wahabiyancin, shi za ku nuno min. Amma ku turo mahaukata, to kuma wa zai zauna da mahaukaci?